ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata da maza a wannan masallaci mai albarka, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu gabatar da nasiha a wannan masallaci mai albarka ga iyaye mata da kuma maza da ɗalibai na ilimi da ma mutanen gari gaba ɗaya, waɗanda asali wannan taro taro ne na daura ta Alƙur'ani da hukumar wannan masallaci da gudanar wannan masallaci suka shirya ake wa ɗalibai. Na farko ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku nasara da dacewa, kuma abin da ake karantawa na Ƙur'ani Allah Ubangiji ya sa ya aiki da shi, kuma muna fatan Alƙur'ani ya cece mu, muna fatan kuma ya sa mu cikin wanda za mu samu ‘yantuwa daga wutar jahannama a cikin wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan. A yi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa, gayyace-gayyacen da uzurorin suna da yawa. Yanzu nan sai da muka gama wasu programs da yawa a garin Kumo muka zo muka taho, kuma a yanzu haka ɗin nan idan mun gama muna da wani taro, babban taro a babban masallacin a garin Akko, insha Allah ta'ala, wanda za mu je mu gabatar. Sai a mana afuwa, ga lokaci yayi kuma ga kuma abubuwan faɗan suna da yawa, sai dai mu nemi afuwar Allah da agajinsa da taimakonsa. Ina addu'a ta musamman ga malamai da suka shirya wannan daura suke ta ɗawainiya da ku, Allah ba su lada. Kasancewa mafi yawan waɗanda suke zaune a wannan guri mata ne, barin taƙaice nasihar tawa da 'yan shawarwari ga iyayena mata. Abu na farko shine, ku dai mata ku abin tausayi ne, kuma ya kamata a tausaya muku. A duk duniya gaba ɗaya yau yanayi ya sa dole ne a kula da ku, a tausaya muku, kuma ku ɗin kusan cewa ku abin tausayi ne. Ba don komai ba, idan mutum ya san yana da ƙarancin gata kuma yana rayuwa da al'ummar da ba lallai ne ta san kimarsa da darajarsa ba, to sai ya ƙoƙari ya nemar wa kansa mutunci, ya nemar wa kansa daraja, ya nemar wa kansa kima. Mata al'umma ce wacce take tana da kima, tana da daraja, Allah ya daraja ta. Amma haƙiƙanin gaskiya a yau, a wannan zamani da muke fama da maƙiya Allah sun shiga sun fita, gargajiya ta mana yawa, rashin tausayi ya mamaye mana zuciya, munanan manufofi sun kewaye mana rayuwarmu, to sai ka ga matanmu suna wulaƙanta, suna tozarta. In na ce mata, akwai mahaifiyata a ciki, akwai yata a ciki, akwai ƙanwata a ciki, akwai yata a ciki, akwai matata a ciki, akwai, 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 akwai. Amma abin tausayin shine ku kanku yawancin ku wasu ku ba su ma san kansu ba. Macen da take rayuwa a irin wannan ƙarni, macen da take rayuwa a cikin wannan zamani, macen da take rayuwa a cikin wannan al'umma, ya kamata ta nemar wa kanta fa 'yanci ta hanyoyi da dama da za mu ba da shawarwari tun alfijirin rayuwa. Ma'ana tun da safiya, ba sai yamma ya yi kin yi tuwon dare ba.
Ta yaya mace za ta samo wa kanta 'yanci da matsayi a cikin al'ummata? Ki daga darajarki, a dole dole a mutunta ki, a kimanta ki, shine ilimi. Ku yi karatu. Lokaci ya wuce da za ku rinka rayuwa ta kaskanci da ci baya. Ku gaya wa kanku gaskiya, ku abun tausayi ne, amma ilimi yana mai da ɗan talaka ya zama ɗan wani. Ilimi yana mai da mutum ya zama yana da daraja sama da basaraki. Ilimi yana ba wa mutum matsayi sama da wani babban jami'i na gwamnati. Ilimi shine zai kare miki kimaki da darajarki a gidan mijinki. Kama in kika kuskura kika yi rayuwa ta jahilci, baki je makaranta ba, baki karatu ba, kuma kika fada hannun jahili, to rayuwarki ta gama lalacewa. Kuma matsalar, in kika fada hannun wanda yake bayi da addini, zai iya miki tasiri wajen haramta miki samun rabon lahiran ma, saboda galiban mace tana tasirantuwa da mijin da yake aurenta. Ku koma tarihi kaɗan, ba da yawa ba, ku bincika ku ga waye Nana Aisha. Nana Aisha garkuwar mata, Nana Aisha wanda ta da mata kunya, yar gidan Sayyidina Abubakar As-Siddiqa binti Siddiq, zaujatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yarinya karama shatak a cikin matan Annabi. Manzon Allah ya aure ta tana da shekara 6 aka ɗaura aurenta da Annabi. Ki tuna yar shekara 6 yaya take? Nana Aisha ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 9. Ki tuna yau yarinya yar shekara 9 ya take? Amma haka Nana Aisha ta iya shiga cikin mata waɗanda sun haife ta, mata Annabi, kuma ta rayu cikinsu. A riwaya aka ce an kai Nana Aisha gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tana wasan ƙasa. Idan aka bata tankaɗen gari, yan ƙananan dabbobi na cikin gida sai su zo su ture ta su cinye garin. Nana Aisha an kai ta gidan Annabi da aure. Idan aka bata aiki ko tankaɗe ko gyaran abinci, sai bacci ya kama ta, ta faɗi ta bar kayan abincin tana ta bacci, sai dai an zo an ɗauke ta an shigar da ita ɗakinta. Amma yau ku duba yadda Nana Aisha ta buwayi duniya. Bini bini an ja hadisi zaki da an ce an Aisha ta radiyallahu anha, ko ana so ko ba a so dole a ce radiyallahu anha. Ki duba yadda Nana Aisha ta samu matsayi a gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi Annabi a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, aka ce a duk duniya wa ka fi so? Yace Nana Aisha. Duk duniya wa ka fi ƙauna? Yace Aisha. Fa Annabi ya bar duniya gaba ɗaya shekarunta shekara 18. Yanzu ke shekarar ki nawa? Shekara 18 Annabi ya rabu da ita, yayi wafati. Ta bar duniya gaba ɗayanta shekaranta 50 da wani abu. Ki duba yadda ta yi ilimi. Urwa ibn Zubair ya ce Nana Aisha kina ban mamaki, idan an zo maganar likitanci, magani, ki ta bayani kamar likita. Ke kam likita ce, a ina kika koyi ilimin likitanci? Ta ce tsabar zama da manzon Allah da haddace abin da yake faɗa. Har ta kai ga yau a garin Madina idan aka shiga wata larura ta ciwo, sai a zo wurin Nana Aisha sai ta ce ga maganin abu kaza. Ina maimaita miki, ki duba ƙarancin shekarunta. Nana Aisha ita ce ta yi competition da sauran matan Annabi. A lokaci guda ta rayu da mata da ita su tara a gidan Annabi, su tara, su Zainab, su Ummu Salama, su Ramla bintu Abi Sufyan, ga sunan barkace, su Maimuna bintu Harith, su Hafsa bintu Umar, suna na Sauda bintu Zam'a al'amiriya. Yarinya mai ƙarancin shekaru saboda ilimi, amma ta iya Ta tsare mutuncinta da kimanta, yau har ta bar tarihi a duniya. Ke da ke nake, wani shiri kika yi na wannan rayuwar? Babu kishi ne a gidan Annabi? Wallahi akwai. Babu talauci ne? Wallahi akwai. Wallahi, wallahi ina muku rantsuwa, kun fi Nana Aisha wadata. Suturar ku da kayan sawan ku, ana a tarihi an duba, wallahi abin da kuka mallaka ya fi na Nana Aisha. Kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da kaza, amma mata sun dankwafar da kansu. Abin tausayi, abin bakin ciki, yau a nan ƙauyuka muke, ka je ka ga yadda mata suka ba sa ma san duniya da ilimi ba, ba san ma me ake ciki ba. Yarinya ta ƙare rayuwarta akan sai da mangwaro, mangwaro, tallan mangwaro a faranti. Budurwa na ba hana sana'a ne ba, ba cewa ne kar a nemi abu rufin asiri ba, amma matsayinki ya wuce wannan. Yanzu ya kamata ki je makaranta, fara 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 tara abin da za a kawo miki mangwaron talla ki saya, ba wai ki zama kene mai tallan ba. Sai da gyada, sai da aya, shinkafa da wake a gidan masu gini. Sai an zo gidan biki a ganku cunkus kamar ɗakin tsumma, barkace, kowa ta race da ya gagal ya gagal ya gagal, ana tafiya. Abun haushi wallahi, amma ba ilimi. Ai ta kwashe ku ana auren ku, ku ba da hannun jahilai su ta azabtar da ku. Wata 9 kin haihu, shekara ta daɗa dawowa kin ƙara ta wani, kin daɗa ƙarawa, kamar 'ya'yan agwagi da 'ya'yan kaji kike zubawa. Ba haihuwa ce illa ba, wani shiri kika yi na tarbiyyantar wannan 'ya'yan? Nana Aisha ta rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ita ce ta fara zuwa gidan Annabi ba. Matar farko ta cikin mata Annabi Nana Khadija. Ita Nana Khadija cikin falalarta Annabi bai taba mata kishiya ba, amma kuma a gidan aljanna za a mata kishiya. Allah ba wa Nana Khadija haƙuri, dan a aljannar su daban take da ita da Nana Maryam, Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da kuma Nana Asiya matar Fir'auna, da Nana Khadija suna aljanna guda. Malamai suke faɗa, Imam Ibn Kasir ya ce malamai sun yi bayani, waɗannan matan gaba ɗaya kishiyoyi ne na Nana Khadija, za a haɗa ta da su a gidan aljanna, saboda a duniya Annabi bai mata kishiya ba saboda tsabar matsayinta. Sai da ta yi aure biyu, ba zaura ya aure ta, ta yi aure na ɗaya, ta ƙara na ɗaya, kowanne kuma ta haihu, kuma Annabi ya zo ya aure ta, kuma ta mamaye zuciyarsa, kuma ta mallake shi, mallaka ta sunna ba ta bid'a ko ta boka ba ba. Har ta kai ga Nana Aisha, Nana Khadija, har bayan ta bar duniya ta yi wafati, wallahi Annabi bai manta da ita ba. Shine nake cewa ki shirya ki samu matsayin da ko mutuwa kika yi kin masa illa ba a isa a manta da ke a gidanki ba. Amma ki zama kina rayuwa daga an binne ki a kabari, ya je an kawo masa yan mata ya zaba ya aura, shikenan kina can kabari kina ta fama an manta da ke. Ko kawayen na Khadija ne suka zo gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta bar duniya, sai a ji Annabi yana Khadija, Khadija, a ce wance ce, ce Allahu akbar, kanat tudhakkiruna bi ayyami Khadija. Ga wance tana tunato da kin tuna ranar rayuwar mu da Khadija. Kawaye fa, idan aka yanka dabba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce ka a raba wannan naman sai an kai gidan kawayen na Khadija. Yau ki duba wata mace da ta shiga zuciyar mijinta har ta kai ga ta samu matsayinta, bayan ta mutu ƙawayenta ma suna cin moriyar soyayyar da mijinta yake mata. Ke ba wataƙila Allah Allah ma yake abin ne ki ya huta saboda bala'inki. Wallahi akwai matan da mazajensu Allah Allah suke su kwanta su binne su saboda gashi. Kin gasa shi ta juya ta nan ɓangaren, kin dada gasa shi ya juya ta nan, kin gasa kowa, Yana tsoron ki, uwarsa tana tsoron ki, 'ya'yan gida suna tsoron kin zama mai mulki. Wata rana manzo Allah da yasa aka yanka dabba ana rabawa ana rabawa, yana Khadija Khadija, abun naku na mata sai ya soki na Aisha. Ita dai wannan Aisha da nake magana. To ta ga Khadija nan ta rasu, dama ita na Aisha bata taba haɗuwa, bata taba ido biyu da Khadija ba. Ta ce wallahi na Khadija ta rasu amma ina fa kishinta. Na ce tab, lalle lamarin nan naku na mata kishi sai dai addu'a. Na ce yanzu ashe mace har mace ta mutu ma ana kishi da ita. Ta zo ta ce manzo Allah, wai me ya kada mu kake cewa Khadija Khadija, kana ta kiran Khadija Khadija, ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Habba, kamar ta soki annabi sai ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Nana Aisha sai ta yi lakwas, ta yi shiru. Me yasa? Wannan ta gina gidanta, ta yi rayuwa mai daɗi, ta bar history, ta bar tarihi. Ya kamata ke ma yau kin yi matsayi a gidan mijinki da idan kishiya ta zo tana sukan ki ba kenan, mai gidan ke fito ce wallahi a'a sai wance wallahi. To amma in kika ga ana zagin ke na yana gaya wa kishiyar ki ai ke dai wance da in ban da zaman larura ba ma ya za a yi mutum zauna da ita. Ni yanzu wance in ban da ma ƴaƴan da ya ta Allah ya tara mana da ita wallahi ba zan iya haka fa ranar ma abu kaza kai to ana zagin ki ba daɗi. Kina zaman ƴaƴa. Akwai matan da ba zaman soyayya suke yi a gidansu na aure ba, zaman ƴaƴa suke. Wallahi albarkacin Buba da Musa da Kawuwa da Dauda da Sule da Mero da Kaltume, albarkacin su kike ce wallahi. Dan da ba dan su ba tuntunin da an yi wa Jarot da ke. Iyayena mata, ina so ne ku yi koyi da Nana Aisha. Nana Aisha da ta fahimci cewa ashe akwai wata mata da ta wuce gabanta a gaban annabi, ai sai ta miƙe. Tana da ƙarancin shekaru, ina gaya miki, ta shirya, ta dage ta dage har sai da ta kai matsayi a zuciyar annabi ta yadda an aka tambayi annabi wa ka fi so a duniya, ce Aisha. Malama, jinya idan annabi yana yi jinya ba lafiya a matansa tara, wallahi tallahi in yazo yana girkin wata tambaya ke aina ana gadan, aina ana gadan, aina ana gadan, gobe a ina nake, ina ina gobe. Mai riwaya ya ce yuridu yawma Aisha, annabi fa laluman girkin ranar Aisha yake. Da ya ga abin yayi nisa sai ya ce ina neman do Allah ko za ku kai ni ɗakin Aisha ta min jinya? Wannan jinyarsa ta ƙarshe. Ashe Nana Aisha ta yi aiki, ashe ta gina kanta, ta zama macen sosai. Ke yanzu watakila in ke ce mai gidanki Allah Allah zai yi ai waje ya fita saboda ba kulawa. Wai wata wai mai gida wai ba lafiya, bini bini irin masu kin san mazan ma wani lokacin akwai shagwababbu. Kunu nake so, ta damo kunu ta kawo, kina kawowa sai ce kunun zaki, kina gamawa sai ce dan wake, wai shi bai da lafiya. Ta ce baban momi ni kan na kasa gane maka wannan al'amari, ka ce kunu na kawo, ka ce na zaki na kawo, ana kawowa dan waken sai ce sweet melo. Shagwababbe ne. Wata ta ce wallahi ba zan iya ba, na gaji ɗin ba. Nana Aisha fa ta kai ga matsayinta fa ko yaƙi annabi zai tafi ba sai ga an tafi da ita yaƙi fa. Nana Aisha fa ita ce wannan matar da wai yaƙi fa a riwaya aka zo kamar da zo a hadisul ifk, yaƙi fa za a tafi fa. Wai Nana Aisha wai ta saka sarƙa ta tafi da ita sarƙa. Ki duba kula da miji, ana filin daga ana sawa miji sarƙa. Ke yanzu wayanki ina jin shekarar ki 3.5 baki taɓa sawa mai gidanki sarƙa ba. Matan da su suke sa sarƙa da awarwaro, amma yanzu matan yanzu yan chatting, matan chatting, matan WhatsApp, matan TikTok, ba kwalliya ba baki iya ba, baki ma taɓa zuwa ki koyi ya ake kwalliya ba, kuma wai kina nema wai ki samu matsayi a gidan miji.
Wallahi haka ya zo a cikin hadisi. Saboda me? Ai sarƙarta ce ma ta ɓata, aka zo neman sarƙarta, Annabi ya tsaye da tafiya ne ce wallahi sai an nemo sarƙar Aisha. Mahallin shahid, masu sharhin hadisi suka ce a'a, yaƙi fa aka tafi, amma ki duba mace har da sarƙa. Kefa da Aisha ta kai matsayin da Allah ya ɗaga darajarta hatta a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan sun zo za su kawo kyauta gidan Annabi, da yake shi manzon Allah baya cin sadaka, sai su rinka cewa yaushe ne ne ranar girkin na Aisha? Ku duba fa, su tara, amma a waje in za a kawo abu gidan Annabi ana tambaya yaushe Aisha take girki. Kawai sai sauran mata kawai sai suka ga duk ranar girkin na Aisha gida sai ya cika da kayan abubuwa na kyaututtuka. Ba sai aka yi mitin a gidan Annabi ba, sai mata suka yi mitin, suna na Zainab ne, suna na Ummu Salama ne, suna na Juwairiya ne. Suka ce ana son ganin na Fatima. Na Fatima ta zo, suka ce za mu baki saƙo ki gaya wa babanki. Don Allah ku ji mata fa, dukkan su fa a cikin su fa annabin namijinsu ne, amma wai yau fushi ake yi, ki je ki gaya wa babanki. Ba za ki bari girkin ki zo ki gaya masa ba, wai an yi mitin, wai har group. Masu riwaya suka ce a yanzu ka duba ta a gidan manzon Allah fa akwai group matan nan, akwai masu supporting din na Aisha, suna na Hafsa kenan. Akwai layin kuma na suna na Zainab bintu Jahash, wanda ita kuma Zainab bintu Jahash al'amiriya ita ce matar da suke kunnen doki wajen matsayi a wajen Annabi. Ana cewa wai Zainab ne ko kuma Aisha ne, baki gane ba. Wai wace ce number one ɗin Annabi, Aisha ne ko Zainab ne? Wai Zainab ce ko Aisha ne? Nana Aisha take cewa kanat tusamini fil hubbi, ita ce take ƙoƙarin competition da ni a wajen soyayya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka samu Nana Fatima, aka ce ki je ki gaya wa babanki ya ji tsoron Allah dangane da sha'anin abin da ake mana a gidan nan akan Aisha. Fatima ta ce yau ya faru? Ta ce ki je ki gaya masa me yasa in za a kawo kyauta sai a rinka ware ranar Aisha, ranar girkinta a kawo, ba a kawo ranar Hafsa, ba a kawo ranar Ummu Salama, ba a kawo ranar Zainab, ba a kawo ranar kaza, ba a kawo ranar Ramla, ba a kawo ranar kaza. Ki gaya masa falyattaqillaha fi amri fi Aisha. Allahu akbar. Shi yasa malam wanda duk bai fahimci mata ba zai sha wahala. Yanzu ka duba mace ne fa take cewa Annabi ya ji tsoron Allah. Wai sai mutum yanzu wai shi ustaz ne ko shi malami ne ko wani mai matsayi ko mai rawani, wai matarsa wai ba za ta ce ji tsoron Allah ba. Dole ta gaya ma wani. Wata ce ta zo mijinta ya mata ba daidai ba, Alhaji a ji tsoron Allah za ka mutu. Ya ce mutuwa kuma na sake ki. Mutuwa? Ashe Alhaji kam shi ba a ce mai wai zai mutu. Ita kuma ta daina yan karatunta na islamiyya ta zo ta biya. To ina gaya miki, mazan zamani, karki yadda bakinki ya kuɓuta ki ce mai gida ka ji tsoron Allah za ka mutu ba. Wani wallahi ba zai yadda ba, zai sallame ki. Ki ce mai gida a ji tsoron Allah dai a kiyaye mana hakkinmu. To shikenan, Nana Fatima ta ce to na gode. Ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce matanka sun aiko ni wajenka. Annabi ya ce menene? Ta ce sun ce a gaya maka ka ji tsoron Allah akan lamarin Aisha. Ya ce me aka yi? Sai ta ce sun ce wai me yasa sahabbai sai su rinka kawo kyauta a ranar girkin na Aisha? Sai Annabi ya yi dariya. Me yasa ya yi dariya? Dan Allah laifinsa ne? Ya ma san ana yi? Ra'ayinsu ne na waje. Sai Annabi ya ce wa kuma lokacin da ta zo Fatima ta zo faɗa, Aisha tana zaune a wurin, a ɗakin Aisha ne. Sai Annabi ya ce wa Nana Fatima, ya ce kina so na? Yarsa ce. Ta ce eh. Ya ce to fa ahibbi hadhihi. Sai ya nuna Aisha, ce to ki so wannan, tashi ki tafi, an gama labarin. Me za ta koma ta je ta gaya musu? Ba amsa. Wani lokacin mai gida yana murƙushe wata fitinar ko bayani ma bai zai yi ba. Ka turbune kawai, ka zuba lemon tsami a baki kawai, ai ta zungurarka ka ɓata rai.
An dame ka ce ke je ki ɗora mun shayi, kafin ta dawo ta manta. Abin tambaya a nan ya ku iyayena mata, wai yaya aka yi Nana Aisha ta samu wannan matsayi hatta a wajen gida ta yi tasiri? Kyauta idan za a kawo gidan Annabi sai an zaɓi ranar girkinta. Ke wani shiri kika yi? To daga cikin sirrin da Nana Aisha Allah ya bata wannan matsayi da daraja, tana da ilimi. Duk cikin matan Annabi ba wanda ya kai ta ilimi. Masu tarihinta suna faɗa cewa in an zo magana waƙoƙin Larabawa duk akan ta yake, tarihin musulunci akan ta yake, tafsirin Qur'ani akan ta yake, shi kansa Qur'anin akan ta yake, lugal Arabiya akan ta yake, bin miji a gan tarerayar miji, riƙon miji. A me yasa za mu ce tarerayar miji da riƙon miji? Ba a nan na kawo muku hadisi ba, Annabi da kansa idan yana jinya cewa yake yi, ina nake gobe? Da ba ta kulawa da shi zai nemi ɗakinta? To idan baki sani ba, shi namiji kamar jariri yake a hannun matarsa. Kin san jariri ne ko? Jariri idan uwa tana kula da shi, dan Allah da jariri da uwa da uba wa ya fi sabawa da shi? Uwa ko? Saboda me? Kullum tana ba shi nono yana sha, tana masa wasa, ya cije ta, ta daga ta ce, ah Allah sarki na wa dan albarka, cizon ta bai a nono, wayyo Allah ya cije ni, sai kuma daga shi, dan albarka, dan albarka, ya cije ni, dan albarka. Ka mata Allah muku albarka. Ni ban taba ga mutane masu haƙuri irin ku ba. Kuna da haƙuri, kuna da juriya. Amma yanzu yaro ne idan ya zo rarrafe yana kuka, wajen ubansa zai tafi ko wajen uwarsa? Saboda me? Ya fi samun kula. To bari in baki wani sirri, riƙe ki rubuta. Duk wacce ta san ba ita kaɗai ba ne a gidan mijinta, na rantse da Allah ta tsaya ta miƙe, ta shirya, ta kimtsa, ta yi wa miji hidima, ta mallaki mijin nan ta yadda yana dawowa a gigice sai dai rinka neman ɗakinta. Ƙwarai kuwa. Ta wata mata ta buga, ni wallahi malam wulaƙancin da ake yi a gidan nan wallahi ya ishe ni, kuma ni wallahi baban ummi abin da yake man ba zan taɓa yarda da shi ba. Haba malam, to docin ya isa. Na ce me ya faru, me ake miki? Wai yanzu malam saboda Allah idan zai taho sai ya taho da food plus, wai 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 matarsa ta masa abinci. Na ce wata gila abincin naki ne ba daɗi, baya iya ci. Saboda in namiji ya rena ki, abincin ki ma bai zai ci ba, sai ya sa kishiyar ki ta yi masa abinci ya zo da shi falonki, ya buɗe ya ci, ya fasa ƙashi, ya kira 'ya'yanki kuma su yi warwaso a kai. Naki fa sai ki ga ana kada ya kuda ana kora, ba zai ciwu ba saboda baki iya ma abincin ba. Wata kuma ta iya abincin amma ba ta da fuskar ba da abincin. To an kawo miji abinci ga shi nan an turɓune, yaya miji zai sha'awa ya ci abincin? To ki ƙoƙari ki shiga zuciyar mijinki ta hanyar karanta rayuwar aure, ta hanyar fahimtar me ya kamata yi. Sannan kuma ilimin nan, kun ga yanzu kun ga ana daura a nan. Wallahi ina shaida muku, muna zuwa muna karantarwa a ko'ina a ƙasar nan. Na sha faɗa na maimaita, ina jin tsoron nan da shekara 10, 20 idan mazan Najeriya ba su dage ba, wallahi tala in ba su yi da gaske ba, ina jin tsoron kada mata su karɓe limancin ma masallaci gaba ɗaya. To matan nan su suke haddace ƙur'anin nan. Matan nan in an zo musabaka su ne a gaba. Na taɓa faɗa a Kano wata rana ana gayyatar mu da saukan Ƙur'ani sati sati, sai ka je ka ga makaranta za a yi saukan Ƙur'ani, ɗalibai 300 za su sauke, sai a ce maka 273 gaba ɗaya mata ne, guda 20 da wani abu kuma maza ne. Haka za ga mazan suna zan kwai sun zazzare ido, wai su ma sun zo sauka, matan sun dama su. To kaji malam ya ce wai nan ɗin ma wai haka ne, wai matan ne masu ilimin su suke zuwa gurin karatun. Kuma wallahi malam ka bincika duk inda ake daura a ƙasar nan arewa, wallahi mata ne suke cika wurin. Kai Allah muku albarka, ku ce amin. Allah ya daɗa ƙara muku albarka. Na ce Allah ya albarkace ku, na ce ku yi ƙoƙari. Ni ma hukuma ina da irin wannan daurar yanzu haka suna can suna fafata. Wallahi in na shiga malam sai in ɗauka ma wai ba maza ne, suna ina mazan? Sun tafi kalare.
Ƙwarai kuwa, suna ina? Sun tafi yawon liƙa faston 'yan siyasa. Suna ina? Ku neme su da yamma a filin ƙwallo. Suna ina? Suna can. Duk inda za a yi rashin mutunci to kuma suna can, amma wurin addini da wurin karatu mata sun mamaye. To zan tsaya a nan saboda yanayi na lokaci, kuma lokacin sallah muna hanya. To amma abin tausayin shine, malama, bayan kin gama wannan ilimi, bayan kin gama wannan karatu, sannan aurenki kuma ya zo, wani jahili kutur ya zo ya tsaya, wai ya sa wai gilas, wai ya karya hula, jimana ana kiranki da fito. Ina ƙur'aninki, ina karatunki, ina iliminki, ina bokonki? Idan karatun bokon ne ma kun yi gaba, to ku yi ƙoƙari ku roƙi Allah, Allah ba ku mazaje masu ilimi, wanda in kin auri miji mai ilimi mai karatu to zai taimake ki wajen tarbiyyar 'ya'yanki. Amma wannan yanayi da ake ciki yau na ci bayan karatun maza da kuma ɗaukakan karatun ilimi na mata, wallahi wani abu ne na ƙalubale ga iyayenmu maza wanda ya kamata su mai da hankali ƙwarai da gaske. Abu na ƙarshe da zan rufe miki a kai, wanda duk ta samu dama kafin ta yi aure ta haddace ƙur'ani. Wanda bata samu dama ba, ki yi ƙoƙari kina gidan miji ki haddace ƙur'ani. Wallahi idan kin haddace ƙur'ani kin samu garkuwa, kin samu abokin rayuwa, wallahi ba za ki tozarta ba. Kuma baƙin cikin da mata suke fama da shi na rayuwa, Allah zai kare ki. Kuma duk inda ake wata daura ko wata lacca ta wa'azi, haɗa kayanki ki tafi ki je, za ki ƙaru da kalma ɗaya ko kalma biyu. Me yasa? Ku ne iyayen 'ya'ya. Wani ya ce ai wannan ɗin ba damuwa ba ne malam, nan gaba akwai yiwuwar 'ya'yan da za a haifa nan da shekara 20, 30 su kuma su zama masu ilimi ne sama da waɗannan na yanzu, saboda iyayensu duk 'yan makaranta ne. Ko duk kuna zuwa makarantar islamiyya, kuna karatun boko, kuna ilimin zamani, to ai ba za ku bar 'ya'yanku su yi rayuwar jahilci ba, tunda ku ke ba jahila bace ba. Wannan din ma wani albishir ne na ce mana new generation din da za mu samu, insha Allah ta'ala za mu ga an samu wato ci gaba. Da na ga akwai maza sun cika windan nan tunda na fara wannan bayani, duk sai na ga suna sulalewa, suna ta guduwa, suna sauka. Allah ya sauwaƙe, Allah ya gyara. Ina muku addu'a, Allah ya muku albarka. Wannan masallaci namu Allah ya sa masa albarka. Dan uwa babban malamin mu, yayan mu Sheikh Bello Doma, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya biya masa buƙata, da waɗanda suke gudanar da wannan mu'assasa gabaki ɗaya, Allah ya ba su lada. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamanda na Hibza, da yake gabatar da tafsiri a wannan guri, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Ni ma Allah ya mun albarka, kuma Allah muku albarka. To sai ya mana afuwa, insha Allah babu tambayoyi, kawai dai illa iyaka masu gudanar da program din in suna da wani bayani sai su a yi haƙuri. Insha Allah baɗi inda rai da lafiya sai a faɗa da wuri. Masu gayyata ne ba su gayyata da wuri ba, gaskiya laifinsu ne, ba su faɗa da wuri ba, ba a tsara ba, sun faɗa kan yanzu ma wata ɗayar alfarma ce akko za mu wuce, sai muka ce bari mu biyo nan mu biya saboda matsayinku, saboda darajar ku. Allah ya taimake ku, Allah ya haɗa mu da ku a gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri da juriya. Waɗanda ba su da mazan aure, Allah ba su mazan aure. Masu mazan auren, Allah Ubangiji ya sa su zauna lafiya. Allah Ubangiji ya sa zauna lafiya. Allah Ubangiji ya baki mai ɗan maiko, mai ɗan dama dama, wanda za a samu babbar inuwa a ɗan shakata, a wala, a shakata, wanda za ki samu ki rinka karya kashi kullum ba fashi, da ɗan madaraki mai ɗan sanyi sanyi, da 'yar motar ki lafiyayya da za a kai ki unguwa, da kuma 'yan kuɗin kashewa a fosar ki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.